Qalu inna lillahi. Rikicin zanga-zanga dai a can ƙasar ta Kamaru, yayin da dubannin matasa ne suke yunkurin ganin cewa tabbas sai an yi adalci, yayin da suke tunanin cewa tabbas an tabka babban magudi, domin dai dubbannin al'umma suna ganin cewa tabbas Issa Tchiroma ne dai ya lashe zaɓe, amma kuma alƙalin akwatunan zaɓen suna nuni akan cewa kamar fa wato tsohon shugaban ƙasar ne wanda yake kan karagar mulki, wato Paul Biya, kamar shine dai ya lashe zaɓen, inda dubbannin matasa dai suke ci gaba da zanga-zanga. Duk da dai a hukumance an bayyana akan cewa sai gobe Litinin, wato ranar 27, kafin nan shine ranar da za a sanar a hukumance wanda ya lashe zaɓe. Sai dai tun yanzu alƙaluma sun nuna kan cewa kamar Paul Biya shine ya lashe zaɓen, wanda dubbannin matasa a ƙasar ta Kamaru suke ganin cewa tabbas an tabka babban makuɗi, an yi wa wato Issa Tchiroma Bakary babban makuɗi, wanda shekarar kansa Issa Tchiroma da bakinsa sai ya faɗa kan cewa shine dai ya lashe zaɓe, kawai dai so ake a masa ƙulla-ƙulla. Sannan kuma da dai sauran abubuwa da suke wakana a cikin ƙasar ta Kamaru. Duk dai masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, sai dai mu so da ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dubannin matasa ne dai suka ɓarke da zanga-zanga a cikin ƙasar ta Kamaru, wanda dai tun bayan da aka gama zaɓe har yanzu dai hankula da kuma hankali sun ƙi lafawa da kuma kwanciya a can ƙasar ta Kamaru, yayin da dubbannin al'umma, musamman ma dai magoya bayan Issa Tchiroma Bakary, suna tunanin cewa tabbas ana yunkurin yi musu magudi ne a wannan zaɓe da aka gama gudanarwa, wanda aka bayyana kan cewa za su sanar a ranar 27 ga wannan wata ta Oktoba ta shekara ta 2025, yayin da kuma alƙaluman zaɓen ya fara nuni akan cewa kamar Paul Biya, wanda ya jima kan karagar mulkin ƙasar, kamar shine dai ya samu nasarar lashe zaɓe, wanda hakan ne da ya sa rikicin zanga-zanga yake ci gaba da ƙara barkewa a cikin ƙasar, wanda haka kawo yanzu dai dubbannin al'umma sun ƙi lafawa, duk da jami'an tsaro sun tarwatsa masu zanga-zanga da yaƙi mai sa hawaye a can ƙasar ta Kamaru, da kuma wasu dubbannin mutane da aka kama, banda kuma ababe da dama da aka ƙona a can ƙasar, wanda al'umma da dama dai sun nuna kan cewa tabbas Isa Bakari shine dai ya lashe zaɓe, kawai dai so ake a musu magudi ne a sauya a ba wa Paul Biya, inda wasu ma suka fara kiran-kiran kan cewa da a yi magudin zaɓen gwara kawai a yi juyin mulki a ƙasar ta Kamaru, kowa ya huta. Sai dai kuma jami'an tsaro a Kamaru sun tarwatsa masu zanga-zangar ne na rashin amincewa da zaɓen shugaban ƙasar. Al'ummar ƙasar ta Kamaru da dama sun fito tituna wasu sassan ƙasar ne domin bayyana rashin amincewarsu da sakamakon babban zaɓen ƙasar. Ana dai ta kai komo ne kan wanda ya lashe zaɓen, wanda a hukumance za a sanar da zaɓen a gobe Litinin, wato 27 ga watan Oktoba. Shugaban ƙasar Paul Biya da Isa Bakari ne su ne da manyan 'yan takarar da suka shiga zaɓen, inda Bakari yake ikirarin ya lashe zaɓen. A gefe guda kuma alƙalin akwatuna suke nuna da cewa Paul Biya ne ke kan gaba kan ƙuri'u, inda shi kuma Issa Tchiroma yake ganin cewa tabbas ba shine ya lashe zaɓe. Duk da dai gwamnatin tana zargin Issa Tchiroma da yunƙurin tada zaune tsaye da kuma yunƙurin tada tarzoma a cikin ƙasar, wanda dai an ba wasu jami'ai umarni akan su kamo wato Isa Bakari, amma sai dai kuma wani ɓangaren jami'an tsaro sun nuna kamar ba za su kama shi ba. Wannan ne yasa Bakari ya ce an yi magudi ne a zaɓen, inda ya nanata cewa lallai shine dai ya lashe zaɓe, kawai dai magudi aka tafka a wannan zaɓe, don haka wannan zaɓe bai sayi hanci ba. Kamata a natsu a yi zaɓe tsakani da Allah, sannan kuma a fitar da sakamako da wanda ya ci tsakani da Allah. Wanda dai a halin da ake ciki dai gwamnatin Kamaru tana zargin jam'iyyun hamayya da yunƙurin tayar da hargitsi a cikin ƙasar. Ministan harkokin cikin gidan Kamaru Paul Atanga Nji ya zargi jam'iyyun hamayya na ƙasar da yunƙurin tayar da hargitsi a daidai lokacin da ake jiran sanar da sakamako na zaɓen shugaban ƙasar na bana a hukumance. Wannan na zuwa ne bayan 'yan sandan ƙasar sun kama wasu fitattun 'yan siyasa masu alaƙa da babban abokin karawar Paul Biya, wato Isa Bakari, kamar yadda jaridar Actu Cameroon mai zaman kanta a Kamaru ta ruwaito. Domin a da ake ciki da Isa Bakari wato sun kama shi, wanda kuma shine dai ake ganin cewa kamar ya lashe zaɓe a cikin ƙasar, amma kuma ake so a yi amfani da ƙarfin gwamnati. A daidai lokacin da ake tsimayin sakamakon zaɓen, alƙaliman ƙuri'u na nuna cewa shugaban ƙasa mai shekaru 92 Paul Biya ne ke kan gaba da kusan kaso 54 cikin 100 na zaɓen da aka kaɗa a ƙasar ta Kamaru. Sai da Isa Bakari ya yi watsi da sakamakon, yana mai cewa shine ya lashe zaɓen kuma tabbas an masa magudi. A jawabin da ministan ya yi, Ya ce Bakari ya yi amfani da sakamakon bogi da aka riƙa yaɗawa kafofin sadarwa ne wajen yanke hukunci, sannan ya yi gargaɗin cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen magance barazanar tayar da hargitsi a ƙasar da ya zargi 'yan jam'iyyun hamayya da yunƙurin shiryawa. Tuni gwamnatin ta sanar da dokar haramta zanga-zanga ba bisa ƙa'ida ba a cikin ƙasar, wanda a halin da ake cikin yanzu dai ƙasar ta Kamaru dai za mu ci al'amura ne dai suke ci gaba da rincaɓewa, sakamakon yadda 'yan ƙasa da dama ke ganin cewa tabbas wannan zaɓe fa da aka tafka zaɓe ne wanda aka tafka maguɗi a cikinsa a bisa rashin gaskiya, domin fa a hukumance alƙaluma suna nuni ne akan cewa kamar Paul Biya shine da ya samu nasarar zaɓe, amma su kuma dubbannin al'umma a ƙasar suna ganin cewa fa tabbas wanda zanga-zangan akalla an ɗiba kusan satuttuka kenan ana fafatawa a cikin ƙasar, wanda 'yan ƙasa suna ganin cewa tabbas Issa Tchiroma Bakary shine dai wanda ya lashe wannan zaɓe. Ana ci gaba da samun tashin hankali musamman ma a birnin Douala, cibiyar tattalin arzikin Kamaru, bayan zanga-zanga da ta ɓarke sakamakon ikirarin ɗan adawa Issa Tchiroma Bakary cewa ya lashe zaɓe a ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa an gudanar da zaɓen shugaban ƙasa ne a Kamaru a ranar 12 ga watan Oktoba shekara ta 2025, da lamarin ya janyo fitinar siyasa yayin da jami'an tsaro suka bazama a manyan tituna suna tarwatsa masu zanga-zanga bayan da ya kone-kone. Jam'iyyar CPDM ta bayyana cewa an ƙona ɗaya daga cikin ofisoshinta a garin Dschang da daddare tare da yaɗa bidiyoyin wuta na ci a wajen a kafafen sada zumunta. Sakataren jam'iyyar CPDM Jean Nkuete ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa jam'iyyar za ta gurfanar da duk wanda aka tabbatar da hannunsa cikin wannan aika-aika. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da zargin tafka magudi a zaɓen shugaban ƙasa, wanda ke ƙara hura wutar rikicin siyasa a ƙasar da ke tsakiyar Afirka. Hukumar zaɓe ta ƙasar wato Elecam ta ce har yanzu tana ci gaba da tattara sakamako wanda tun a baya ta bayyana, wanda tun daga lokacin 'yan ƙasa suka fara fuskantar cewa tabbas ba za a taɓa musu adalci ba, da tun a wancan lokaci ne dai zanga-zangan ya fara ɓarkewa ƙasar. Tchiroma ya zargi hukumar zaɓe da yin murɗiya, yana mai cewa akwai shaidu da dama na ƙarin ƙuri'u da aka yi wa Paul Biya. Haka kuma ƙungiyoyin fararen hula sun goyi bayan wannan batu, suna cewa sun gano kurakurai da dama a wasu rumfunan zaɓe da aka gudanar a cikin ƙasar. A Douala, ɗaruruwan masu zanga-zanga sun kafa shinge a tituna suna ƙona tayoyi, yayin da jami'an tsaro suka yi amfani da ruwan zafi da kuma barkonon tsohuwa wajen tarwatsa su. Jami'an tsaro sun kama mutane da dama, ciki har da waɗanda ake zargi su da suka kai farmaki ofishin Elecam, wato ofishin hukumar zaɓe ta ƙasar Kamaru. Wani jami'in tsaro wadda kira da suna Silva Mari Mvugo ya ce gwamnati ba za ta yarda mutane su ɗauki doka a hannunsu ba. Yanzu dai a halin da ke ciki dai har yanzu dai dubbanin al'umma ne dai a can ƙasar ta Kamaru ke tunanin cewa tabbas wannan zaɓe fa an tabka babbar gagarumar magudi a ciki, kuma kazalika zaɓen ba kan ka'ida a gudanar da shi ba. Yanzu dai an zuba ido a ga zuwa gobe a ga waye hukumar zaɓe za ta sanar a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Shin masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, shin kuma dai kuna ganin cewa tabbas Paul Biya ne akan gaba, ko kuma a'a kuna ganin Issa Tchiroma Bakary shine wanda ya lashe zaɓe kuma ake yunƙurin ganin an masa magudi, wanda tun a yanzu ma dai alƙaluma da kuma alamu sun fara nuni akan cewa tabbas kamar Paul Biya shine dai ya samu nasarar lashe zaɓen, wanda kuma dubbannin 'yan ƙasa suna ganin cewa an yi magudi ne, alhalin Issa Tchiroma ne da ya samu nasarar lashe zaɓen. Kawai ƙulla-ƙulla aka ƙulla domin a yi murɗiya a bawa Paul Biya ya ci gaba da gudanar da zaɓe a cikin ƙasar. Shin masu sauraro kuna ganin zaɓen Kamaru an yi murɗiya a ciki, ko kuma a'a kuna ganin ba yi murɗiya ba? Sai dai mu so da mu ji irin naku ra'ayin a sashenmu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto.